To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da ambasadan zaman lafiya Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, kuma za mu tattauna da shi ne dangane da yadda yake samun damar rubuta Alƙur'ani a irin wannan lokaci da hidimomi suka yi masa yawa. Sheikh, barka da warhaka.
Barka da ƙoƙari.
Masha Allah. A kwanan nan ka yi wata magana da ta ja hankalin al'umma dangane da rubuta Alƙur'ani da kake samun damar yi, duk kuwa da karatun tafsiri da tafiye-tafiye da kuma sauran hidimomi na rayuwa.
Haka.
Wannan ya ja hankalinmu, mu ma muka ce bari mu same ka mu ji shin ya kake samun wannan dama haka, kuma cikin ikon Allah gashi mun same ka kana cikin rubuta shi wannan Alƙur'ani. Malam, ya abin yake?
To, yadda abin yake, ka san akwai abin da Laraba suke ce ma aljadwalul yaumi, wato irin tsari na rayuwa. Idan mutum ya tsara abubuwa zai riƙa samun sauƙi, ya zama ka ƙaddara kullum washe gari da safe ga abin da kake farawa da shi, da rana har zuwa yamma, ya zama a wunin ka dai kana da tsari.
Na'am.
Matuƙar ba wani abu ne ya faɗo wanda shi kuma ba yadda aka iya da shi ba.
Aka iya.
Yawwa. So kaga daga cikin lokuta na akwai lokaci da nake ware ma irin tilawa Alƙur'ani, wanda lokacin ƙuruciya kullum izu 30 ne nake yi. To da abubuwa suka zo suka yi yawa, na rage su suka koma 20, har ma dai yanzu abubuwa da suka sha kai ya zama a wuni dai nakan yi wannan tilawa ta izu 10, wanda kuma bana fatan da in rage kuma nan gaba.
Na'am. Na'am.
So daga nan ina da lokaci na nazarin tafsiri, tafsirai na Alƙur'ani da ɓangaren su fiƙihu da hadisi, duka ina da lokutan da na ware nake yin nazari. Sai kuma abubuwa na hulɗoɗin kasuwa, a haka su ma kuma ake sama masu gurbi.
Mazauninsu.
So don haka shi ɓangaren rubutu Alƙur'ani, in ka tsara kamar ni yanda nake tsarawa, kullum ka yi rubu ɗaya, wato shine sumuni biyu. Baka matsa ma kanka ba, za ka rubuta, ka wasalce, ka duba, ka ƙare shi. A haka cikin wata 8 za ka kammala rubutun Ƙur'ani, kwana 240.
Idan kullum za a yi sumuni biyu.
Yau idan kullum za a yi sumuni biyu, ya zama baka dami kanka ba, za ka je ka yi hulɗoɗinka kuma za ka yi ka ƙare. So wannan gaskiya haka dai tsare-tsaren suke.
Masha Allah. To ta wane matakin karatu ya kamata a ce mutum ya kai har ya kai ga iya rubuta shi Alƙur'ani?
So gaskiya wannan shine abun da yake da muhimmanci dama. Wane mataki mutum yake bi har ya kai wannan wurin. So matakan su ne, farko dai kafin komai mutum ya zama yana da malamin da shi malamin, kasan karatu iri-iri ne. Akwai abin da ake ce ma neman na sallah, irin an tashi dai a ce ku je ku tai makaranta ka ɗan koyi irin ɗan izu biyu uku da za ka iya zuwa dai ka yi sallah kana musulmi. So akwai kuma karatun da kana so ka zama mai karatu. To shi wannan tun farko, kamar da Laraba suka ce faƙidu shay'i la yu'dihi, wanda bai da abu ba yanda za a iya ba da shi. Misali, bai yiwa yanzu kana so ka yi digiri, amma sai a ce ɗan firamare shine su ne malamanka, su za su koya maka. Abu ne kaga wanda ba zai yi ba. Haka kuma bai yiwa kana so ka zama babban ɗan kasuwa, ka riƙa kawo motoci daga waje, amma sai ka je wurin talakan da yana neman abin da zai ci, ka ce shi kake so ya baka jari. Zai yi?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. To haka shi ma tun farko in dai har kana so ka zama mai karatu ba mai neman na sallah ba, to dole malamin da za ka yi karatun wurin sa sai ya zama ya kai wannan matakin ya rubuta Ƙur'ani, sannan ka iya yin karatu a wurin shi.
Na'am.
Farko za ka ɗauki irin karatun babbaƙu da ake yi, irin bayan ka karanta ka zai alamtar kai ba, sai ka kai allo, shine a rubuta ma alif an baki, daga nan ka ƙare baƙaƙe, sai a dawo maganar wasilla, kaza da wasali sama shine kaza, wannan ka iya ka tada baƙi. So daga nan sai ka dawo tattashiya, shine ka riƙa tada baƙi suna yin magana.
Na'am. Ana haɗa sentence kenan.
Ana haɗa sentence, madalla. To wannan ana buƙatar daga nan ka ɗauki tsari na kana rubuta sumuni ɗaya ɗaya. So in son samu ne shine da mutum zai daure kowane sumuni ɗaya ya ce zai masa biyawa 1000.
Biyawa 1000.
Biyawa 1000. Wannan shine tilawar da mutum zai tsufa da ita, hayaniya ta zo ta hau kanta ba za ta lalace ba. Amma matuƙar baka sai ba ta inda ya dace ba, to zai iya yiwuwa ka haddacen, amma idan abubuwa suka zo suka yi maka yawa, wannan tilawa kullum ta samun rauni. So idan mutum ya kai wannan sumuni sumuni, ya kai matsayin ya gama sabka Alƙur'ani, to sai ya dawo da abin da muke ce masatu.
Lokacin tilawa shi ta samu ƙarfin da zai iya yin satu. Satu shine ka ɗauki allonka da alƙalami, ba takarda ba komai, shine ka ci gaba da rubutawa da ka.
Da ka.
Yawwa. In ka rubuta kuma sai ka tsaya ka duba kafin ka kai darasu. Sai ka duba ka tabbatar duk abin da ka rubuta haka kake nufi. Don ko mutum ya tadda ka kana rubutun allo, in ya leƙa haka sai ya ga gyara, to ba matsayin gyara yake ba, kai ma ka kammala tukun ka duba, kila wani abun baka lura ba. So in ka kammala ka gama duba allonka, sai ka kai ma malami, sai a yi ma darasu, sai a duba inda kai kuskure a gyara, inda kai kuskure a gyara. So daga nan ka kai matakin abin da ake ce ma shan fari, shine ka rubuta allo ka kai a duba ba a ga komai ba, ka ƙara rubutawa ka kai manyan malamai su duba ba su ga komai ba.
Ba a ga komai Da dai zama da an rubuta dai za ka rubuta ka kai, to kuma ba za a ga gyaran
ba za a ga gyara ba. To shine kuma ka sauka a haka. Shine ka sha fari a wurin wannan malamin. To daga nan kuma ana son ka wuce wurin wani malamin. Ka ji labarin akwai gangaren wuri kaza, can ma ka je ka sha fari wurinsa, can ma ka kai ka sha fari wurin shi, har ka kai matsayin bushewa. Shine ka gama bushewa, in dai ka rubuta allonka dama ba a ma tunanin a samu wani gyara.
Tunda ka yi duk ba a ga gyara ba.
Yawwa, ka yi duk ba a ga gyara.
Kuma ka canza malami.
Yawwa.
Ka je shi ma dai bai ga gyara ba.
Yawwa, to shi kuma canza malamin kana samun experience ne wurare. Nan ka samu experience irin na kaza, can za a nuna maka cewa wannan harjin su kaza ne, wannan karatun su kaza ne, wannan kuma irin wanda suka yi kaza su kaza ne, ɗaya na wuri kaza, ɗaya na wuri kaza. To in ka samu wannan ilimin sai ka wuce wurin wani kuma ka samu wani ilimin da baka samu wurin wannan ba.
Na'am, to shine wani lokaci in kana karatun tafsiri aka zo wani ɓangaren sai ka lissafo su kenan.
Sai in lissafo su.
Na'am.
Yawwa, sai in lissafo su. Ka san akwai harjin jita-jita, kawai ka ji an ce su kaza ne. To wannan jita-jita ne, ka ji labari, kai ma ka ba da labari. Akwai buƙatar in ka ce su kazan ne, to kuma ya zama za ka jero su. Akwai dai wuri kaza, kawai ka jero su.
Wani lokaci kana yi kana cewa can cikin suratul kaza can wuri kaza akwai.
Yawwa, akwai kaza. Yawwa.
Na'am.
To shine. To daga nan sai a kai fanni daga nan shine sai karya takarda. Shi muke ce ma karya takarda, shine sai ka sawo takarda ka karya, ka rubuta Alkur'ani da kanka, kai mai wasali, kai mai komai. To shine matakin da ake kaiwa na na rubuta Alkur'ani.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, wannan shi ne gaskiya.
To alhamdulillah malam, lallai mun kwankwaɗi ilimi ko mu nan waje.
Eh, gaskiya ne.
To daga ƙarshe wace shawara zaka ba ɗalibai masu neman ilimi a yanzu don ganin su ma sun kai ga wannan matsayi?
Eh, gaskiya ne. Wato gaskiya yanzu idan mutum yana so ya kai wannan matsayi, farko sai ya dage, dagewa kuma sai ya rage ba waya lokaci. Saboda irin dagewar da aka yi da, kaga lokacin da muka yi wayar salula wannan da ake buga, lokacin ba ta fito ba. Babu ita kwata-kwata. Sam sam a munan Najeriya babu wannan.
Ba waya.
Yawwa. To amma yanzu in dai duk gulmar da aka yi a Facebook kana so sai ka sani. Duk abin da aka yi TikTok kana so ka ji kai ma ka gani kuma ka ba da labari. YouTube kana can, kowanne ka ba su lokaci. To zai wahala ka samu hadda mai ƙarfi gaskiya. Kuma daga cikin shawarwarin da zan ba masu tasowa shine ya zama da kake yin karatun kuma kana da sana'a ta dogaro da kai. Wadda kana ware lokacin da zaka je ka nemo taro da kobo da zaka zo ka yi wannan karatu. Kuma yanzu irin zamanin da ake ciki ma akwai buƙatar ya zama abubuwa guda uku ba kai wasa da su ba. Farko, 'yar sana'a ta dogaro da kai wajen yin karatu. Shi yasa zaka ga wani almajiri yana neman karatu yana yankan farce ko shushena ko wani abu dai ko sai da turare.
Ya dai samu taro da sisi.
Taro da sisi, madalla. To na biyu kuma yanzu zamani ne, akwai buƙatar mutum ya haɗa da karatun zamani duk da cewa kuma yana ƙoƙarin ya haddace Alƙur'ani ya rubuta. Saboda duniyar da muke ciki yau ba irin ta jiya ba ce. Wadda kuma ke tahe gobe ba irin ta yau ba ce. Yauwa. Dole in ya zama baka shigar da zamani a rayuwarka ba, to zaka iya samun wani ƙalubale da wannan abin zai daga baya zaka yi nadama shi. So kuma tunda Allah ya ma ƙwaƙwalwa faɗi, ba zai hana ka haddace Qur'anin nan, ka rubuta Qur'ani kuma gwargwado ka san ma'anar shi, ka yi aiki da shi, sannan kuma ba zai hana ka yi sana'a kuma ka yi ilimin zamani ba. So wannan ne dai shine shawarar
Ita sana'a tana hana roƙe-roƙe.
Eh, yauwa, ita sana'a za ta sa bayan kana iya zowa ka je ka wahala ka yi karatu, amma sadda za ka zo sai zama ka zama bawan masu shi. Kullum kana roƙe-roƙe 'yan buƙatu, ka gaza biya ma kanka, kuma ita rayuwa dole sai ka yi buƙata. So in ya zama ka saba da sana'ar tun farko, to in ka zo abin da ya rage ka yi modernizing ɗinta, tunda yanzu ka daina neman karatu, ka gama karatu gwargwado, kana zannawa ne kawai ka yi bita. To kaga kana da lokuta da zaka faɗaɗa wata sana'a dama kuma ka saba da sana'a. Wannan shine shawarar da zan ba da.
To alhamdulillah ya Sheikh, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.